Nijar mazauna ƙasar Libya da aka azabtar da su yayin da suka samu kubutowa suka dawo aka ɗauko su zuwa ƙasar Nijar ɗin. Gashi ku saurara.
Ƙasar Nijar kimanin 613 da hukumomin ƙasar Libya suka ta sake su zuwa gida sun isa birnin Agadez. Sai dai wasu daga cikin su da suka shafe watanni 6 ana tsare su a gidan yari sun kamu da cututtuka baya ga ƙarancin abinci da suka yi fama da su. Ga dai wakiliyarmu Tila Amadu da ta aiko mana da ƙarin bayani daga Agadez.
Ɗariruwan 'yan Nijar ne ƙasar ta Libya ta koro, inda daga cikin su wasu su sun sha azaba a gidajen yari kafin a maika su ga shugabannin Nijar kin da ke zaune ƙasar ta Libya. Mamman Ganau, magatakardar ƙungiyar 'yan Nijar mazauna Libya kuma mai ba da gudunmawa a ofishin jakadancin Nijar a Libya da kuma ke cikin 'yan rakiya 'yan Nijar kin da ƙasar ta Libya ta taso ƙeyar su, cewa yayi.
Da ƙoƙarin ambassador wanda su yake Tripoli a ƙasar Libya muka samu muka fito da mutum 613 zuwa ƙasar Nijar, kuma hukumomin Libya su ma sun taya mu tunda su suka rako mu daga Gatirin har zuwa iyakar Nijar, kuma muka taho har zuwa Durku. Mun ga muna hukumomin Durku, magajin gari, kwamishina, sauran makarabai dai. Mun miƙa musu wannan mutum 613 da muka so da su, kuma sun karɓe su da hannu biyu.
'Yan Nijar kin dai da dama hukumomin ƙasar ta Libya suka kama suka kai su gidan yari inda suka sha azaba, kamar yadda Suleiman Umar, dan jihar Damagaram da ke cikin mutanen da aka koro, ya bayyana.
Wata na 5 da kame a cikin kaso na Libya. Domin Allah a cikin wanga al'amura an sha wahala sosai, saboda ga ciki akwai cututtuka kala-kala da dama suna samuwa. Ni kaina nan kuraje sun fito mana sosai da dama, amma Allah ya yi dalili yanzu zawon shugabanninmu da muka game da su suka dan ba mu magunguna tun a can sun kula da mu, mun ci mun sha. Amma a can lokacin da muna Libya an haka baka abinci ɗaya awa 24 haka muke ci kullum, sai wata ta zo tukwanan allo su baka yan Libya.
Shi ma dai Hamza Lawali da shi ma ke cikin tawagar ta 'yan kora ya bayyana cewa sun sha azabar da ta haddasa musu cututtuka, amma yanzu suna ga samun sauƙi sanadiyar yadda hukumomin Nijar suka taimaka musu da magunguna.
Lalle kam mun sha azaba ya azaba a gidan kaso na Libya. Yanzu kuma amma alhamdulillah mun samu shugaba, sun hiddo mu sun kawo mu Nijar. Mun gode da irin taimakon da suka yi mana. Kuma rashin laya, wallahi mun yi rashin laya sosai, kuma ni ina da basir sosai ya hito min kuma, amma dai yanzu alhamdulillah an taimaka mini da magani, sun ba mu abinci kuma sun ba mu tawaya. Lalle an ba mu tawahi da takalma da abinci sosai, yanzu mun wadata.
Ƙungiyoyin fararen fula na Agadez, a ta bakin Incirwak Abu, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar farar fula a Agadez, Allah wadda ya yi da wannan cin zarafin da aka ma 'yan Nijar kin a Libya.
Abin da za mu tunawa, kowace ƙasa tana da umarnin ta yi amfani da kundin da ke kare hakkin ɗan adam gaba ɗaya, musamman ko in ce wa'anda ke kare 'yan bakin haure, ko in ce mutanen da ke cikin zarga-zarga. An tabbatar da duk mutum wanda ya fita da gidan sha inda zaya, to mutum ne wanda na ƙasashe ne. Kenan tunda na ƙasashe ne ya kamata a kare hakkin shi.
To a jamhuriyar Nijar ɗin, ministan kula da harkokin kasuwanci na ƙasar ya ɗauki wani mataki na dakatar da izinin shigo da shinkafa daga waje ga wasu kamfanoni da kuma wato kamfanonin 'yan kasuwa. Tunuma a cikin wata sanarwa, ministan kasuwancin na Nijar ya ba da cikakken umarni ga jami'an gwamnati da kuma na ofishinsa, har ma da jami'an ma'aikatar kwastam na ƙasar da sauran jami'an tsaro da su sa ido sosai don ganin an yi biyayya ga wannan umarni. Wakilinmu da ke Yamai, fadar gwamnatin Nijar ɗin, Salisu Bukar ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Waɗannan kamfanoni dai sun hada da na Udu Yunusa, wani hamshakin ɗan kasuwa da bahunan shinkafa ke zuwa ɗauke da sunansa, kuma shinkafarsa na zuwa kusan ko ina a faɗin ƙasar Nijar. Da kuma wani kamfani da ake kira Docho, inda sanarwar ta ce an dakatar da izinin da aka ba su na shigowa da shinkafa a ƙasar ta Nijar har wani lokaci, kuma wanda an ka samu da laifi zai fuskanci hukuncin daidai da laifin da ya aikata. Sai dai kuma a cewar Ato na Maiwa, masanin dokokin shari'a, ya kyautu ministan kasuwanci ya sake duba wannan kuduri domin bai sanar da laifukan da ake tuhumar waɗannan kamfanoni da aikatawa ba.
Wannan kudurin na ministan kasuwanci yadda aka yi shi ba ya ba da dama a san in an yi shi bisa ka'ida ko ya saba ma ka'ida. Yana da kyawu mutane su yi karatun kiyayewa da irin nauyin da ya rataya a wuyansu a duk lokacin da za su sartar da hukunci ko za su yi da kuduri. Yanan wannan kuduri yana da kyawu a yi kira ga ministan kasuwanci da ya gaggauta gyarawa, ya faɗi dalilan da suka sa ya tsaida aikin wa'annan kamfanonin, saboda babu abin da ke ba da damar a san in wannan kudirin yana daidai da lahin da sun kai, kuma ya ba su dama a matsayin su na al'umma in ba su yarda ba su kai kara, kuma alkali ya samu dama zartar da hukunci.
A nasu ɓangare, ƙungiyoyin da ke kare hakkin jama'a masu saye domin amfanin yau da kullum, ta bakin shugaban ƙungiyar nan ta daidai sai wadata, Mamman Nuri, ya ce duk da cewa ba bayyana dalilan ɗaukan wannan hukunci ba, amma dai suna ganin cewa akwai lauje cikin naɗi.
Harkar shinkafa nan ta yi shekara guda ana kai ana kawowa. Bayan CEDEAO ta sa mana takunkumi, kuma su kansu 'yan kasuwa ya suka kawo ƙarin kuɗi. Kaga tun daga nan aka fara ganin laihin 'yan kasuwa. Kuma ko da yake gwamnati ya tsaye da farashi, kuma farashin ba fiye shi a karkai ba. Abin da ka siyo shi ka sa shi kasuwa, baiwa gami guda ka zo ka kara mishi. Ai kasuwanci kara zuba, ba a biyan doka, ba abin doka. Nan da rimsiya za a yi ido a riƙa kallon mutane suna yin abin da suka ga dama. Aka biya yi.
Mun yi dai ƙoƙarin jin ta bakin wata majiya daga ofishin ministan kasuwanci na ƙasar ta Nijar, suka ce ba za su yi bayani kan wannan kuduri ba, yayin da su kansu jagororin 'yan kasuwa suka ce ba su samu wannan kuduri a hannunsu ba, don haka ba za su ce komai ya zuwa yanzu ba. Sai dai a cewar shugaban ƙungiyar da ke kare hakkin jama'a masu saye don amfanin yau da kullum ta daidai sai wadata, Mamman Nuri, ko me take ciki dai, wannan mataki zai kasance darasi ga 'yan kasuwa da ma ita kanta al'umma.
Wa'azi ga su 'yan kasuwa, kuma wa'azi ne ga mu al'umma gaba ɗaya. Fatan da muke, su wa'annan manyan 'yan kasuwa, wai ba dan ba ƙaunar su ba ne a ƙasar, an san suna kawo kayayyaki, amma ko su ma su riƙa duba laifinsu. Kuma fatan da muke, su duba, in kuskure ne a gyara shi. Kuma mahukunta, abin da muke fata dai a zamana a tattauna saboda al'umma, saboda jama'a.
Tun dai aka ɗora nauyin wanzar da wannan matakin doka akan manyan sakatarorin ofishin ministocin da abin ya shafa, ta yadda za su sa ido na ganin an aiwatar da wannan mataki ba tare da wani cikas ba. Koma da yake ganin ba a san takamaiman abubuwan da ake zargin kamfanonin da aikatawa ba, amma wasu kuma na ganin cewa bai rasa nasaba da tashin goron zabi na kai tsaye da shinkafar ta yi yan kwanaki kalilan bayan juyin mulkin da ya wakana a ƙasar Nijar, inda ma aka yi batun cewa akwai yan kasuwar ma da suka hana kayayyakin su shigo Nijar din, suka gwammace su saida su a cikin wasu ƙasashe, lamarin da ya ɓata rayukan magabatan na Nijar a wancan lokaci.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara wannan rahoton labaran da muke tafa da shi kenan dangane da 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya da Allah Ubangiji ya nufaci dawowarsu zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar bayan azaba da azabtarwa da suka fuskanta daga ƙasar Libyan bayan kama su da aka yi. Wanda wasu daga cikinsu ma sun mutu a can saboda irin azabar da aka gana masu na cututtuka da suka fuskanta ba tare da an ba su magani ba, da kuma yunwa, ba a ba su abinci. Wanda wannan al'amari dai 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya sun bayyana batutuwan da suka fuskanta kamar yadda kuka ji. Wanda babu shakka dai abin takaici ne irin abubuwan da hukumar ƙasar Libya ta aikata. Wanda wannan mutane da suka rasu a wannan guri sai mu ce Allah ya ji kansu ya masu rahama. Su kuma waɗanda suka dawo, wasunsu har yanzu suna ɗauke da cututtuka. Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Haka zalika a cikin rahoton kun ji batutuwan nan a dangane da matakin da ƙasar ta Nijar ta ɗauka kan batun wato dakatar da wasu kamfanonuwa guda biyu a bisa shigo da shinkafar su zuwa ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda dai kamar yadda kuka ji ba a bayyana dalilin dakatarwar tasu da aka yi ba. Sai dai daga cikin wasu 'yan Nijar ɗin irin su Altona Maiwa, kun ji yadda suka yi batu akan ya kamata a ce an bayyana wato dalilin da yasa aka dakatar da su bisa wannan mataki. Sai dai hukuma ba za ta yi abu ba ba tare da tana da hujja ba, kamar yadda a yanzu ƙasar Nijar da an dukufa ne wajen samar da abin da yake na ci gaba da kuma dukkan abin da zai kawo matsala a daƙile shi. Ta iya yiwuwa wannan kamfanonuwa da aka dakatar da su suna ɗaya daga cikin abubuwan da aka fuskanta, wato za su iya haddasar da wani abu wanda yake na koma baya ko kuma wani umarni da gwamnatin ta bayar suka ƙibi, shi ya sanya aka dakatar da su. Wala Allah ta iya yiwuwa haka ne. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan da muke tafa da su. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun ingantattun rahotannin labarai a kodayaushe. Mun gode.